أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اقتفى أثره واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، wannan bayani ne kan ƙira'o'i da sun ka inganta waɗanda ya kamata ko ya halatta a karanta alƙur'ani da su, sannan kuma da bayanin wato waɗanda suka riwaito waɗannan ƙira'o'in har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, muna son mu san shi menene sharuɗan ƙira'a kafin a ce wannan ƙira'a ta inganta a karanta da ita. Wato Shaykhul Qurra Ibn al-Jazari rahimahullahu ta'ala ya kawo waɗannan sharuɗa a cikin littafinsa wato Tayyibatun Nashr. Yake cewa fa kullu ma wafaqa wajhun nahwi wa kana lirrasm ihtimalan yahwi wa sahha isnadan huwa alquran fa hadhihi thalathatu alarkan wa haythu ma yahtallu ruknun athbiti shudhudahu law annahu fi as-sab'ah. Ibn al-Jazari rahimahullahu ta'ala ya kawo sharuɗa guda uku waɗanda ke tabbatar da ƙira'a ya halatta a karanta da ita ko bai halatta ba. Ya ce, fa kullu ma wafaqa wajhun nahwi, ya zamanto wannan ƙira'a ta dace da ɗaya daga cikin huskoki na nahawu, ma'ana ana iya i'rabin wannan kalima. Domin in ba a iya i'rabin ta kenan ba ta shiga cikin nahawu, in ba ta shiga cikin nahawu kuma ba larabci ba ce, shi ko duk abin da ba larabci ba ne ba alƙur'ani ba ne. Domin Allah ya ce, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Wani wuri kuma ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Wani wuri kuma ya ce wa laqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wani wuri kuma Allah ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. Waɗannan ayoyin suna tabbatar da alƙur'ani wato ya sabka da yaren larabci. Kenan dole sai ƙira'a ta kasance an samu wata fuska daga cikin fuskokin da take dacewa da nahwu ana iya i'rabinta. Shi yasa ya ce fa kullu ma wafaqa wajhun nahwi wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi, kuma ya kasance ana iya rubuta ta a cikin alƙur'anin nan da Imam Uthman ya rubuta. Kenan kalima ta maliki da maliki, idan muka zo muka karanta da maliki babu matsala, maliki sai mun ka ƙara alif, to lirrasmi ihtimalan yahwi, alif kawai za mu ƙara, kuma in mun ƙara alif kin shi kenan wannan zai tabbata. Kenan wannan yana